أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلوات وأتم التسليمات على سيدنا محمد سيدنا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا إلى ربنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى الصحابة والتابعين ومن تمسك بعراه إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallonmu da jinmu a wannan lokaci, muna yin sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci muna ɗauke da wani jawabi da muke so mu isar wa al'umma dangane da sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yanda wato manzon Allah ya zamto a wajen ruwatu, malaman riwaya na hadisi kenan, ko in ce malaman hadisi kai tsaye, yanda manzon Allah ya zamto a wajen su, ko in ce a wajen wasu, don kada in game baki ɗaya, in ce a wajen ba'adi na malaman hadisi, yanda suka mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama araha. Da yanda kuma aka samu wannan bawan Allah mujaddidi na wannan ƙarni, wato ad-doktor al-Sheikh Abdul Jabbar bin Muhammad Nasir Kabara, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu wa ja'alahu fi himahu bijahi nabiyina alaihi salatu wassalam wa bijahi ahli kisa'i, yake fitowa da duniya gwalagwalan jawabai da kalmomi da bayanai domin kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba da kariya ga janabin manzon Allah wajibi ne, wanda wannan bawan Allah ya girka mambari domin bawa manzon Allah kariya da 'ya'yan ɗakinsa, tare da fito da ha'ince-ha'ince da aka yi da sunan jar'i da ta'adili, wanda shi ne ya ba da damar yaɓa wa manzon Allah dukkanin wata ƙazanta da sunan ingancin hadisi ko da sunan asnadiyya, wanda har ma aka samu Bukhari afallahu anna wa anhu ya yi bayani kan cewa akan hadisin wato da ya kawo shi a babin alfakhzu aura cikin kitabu salati, ya yi bayani akan ihtiyadi da kuma asnadiyya. Hadisai guda biyu, hadisin Anas da kuma hadisin Jarhadu. Ya ce hadisin Anas hadisi ne wanda yake asnadu, hadisi ne wanda ya samu inganci na isnadi, a yayin da shi kuma hadisin Jarhadu ya zamto ahwatu, shi kuma ya fi tsaftace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka wanda ake kira Imamul Muhaddisin, Allah ya afauta mishi, sai ya ajiye al-ihtiyadu, sai ɗau asnadiyya, ya ajiye hadisin da yake girmama annabi, hadisin da yake mutunta annabi, yake korewa annabi ƙazanta, shine hadisin Jarhadu, ya ɗauki riwayar Anas wanda ita ce asnadu, ma'ana tafi kyan isnadi, ma'ana waɗanda aka rawaici isnadi kenan, waɗanda aka rawaici hadisin ta kansu. To don haka ne na ga cewa yana da kyau, wajibi ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, munasara da dafa'awa da taimakawa dukkanin wanda yake kan gaskiya, wajibi ne a taimaka masa, a dafa masa wajen idar da wannan gaskiyar da yake kanta. To saboda haka zan ɗan yi jawabi in ɗan ba da misalai a wannan maƙɗa'i gajere na irin yanda ba'adin malaman hadisi Suke ƙyanƙyamin jinginawa almajiri daga almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata kalma wacce suka kalla a cikinta akwai muni. In sun ga wannan kalma akwai muni a cikinta, to sukan yi ƙyanƙyamin jinginawa almajiran annabi ita, wato sahabi kenan daga cikin sahabban manzon Allah. A lokacin da kuma abin mamaki ba sa wato ƙyanƙyamin jingina irin wannan kalmar ko makamanciyarta ko ta tafi ta muni, ba sa jin ƙyanƙyami ko nauyin ɗaura manzon Allah ko jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Wannan abin mamaki ne ga dukkanin mai bahasi, ga dukkanin mai bincike. Da haka ne ma wannan maƙɗa'i ya zamto takensa kuskure ko ganganci. Waɗanda suke da ƙalubale akan abin da zan faɗa, to gashi nan daman tambaya nake, kuskure ne ko ganganci? Misalan da zamu kawo. Malama hadisi anan kuskure suka yi ko kuma a'a da gangan ne? Idan aka ce kuskure suka yi, to an faɗo makarantar mu, shine a cire wa annabi wannan ƙazantar aji ta a gefe. In kuma ya kasance a'a ganganci ne, to kuma fal musibatu azam. Idza kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. To ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye zan ba da misalin irin waɗannan guraban. Nake cewa al-ihtiyadu amil mujazafa namuzajun li ba'd al-mawadi allati tamma fiha at-tahrif fi ba'd kutub al-muhaddisin istikzaran an tunsaba kalimatan ko kalimatun aw fi'latun ila man huwa adna martabatin minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Misali na farko shine mu fara da Bukhari da Muslim, inda suka rawaici magana iri ɗaya akan ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah, Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Sai ya zamto Bukhari a riwayarsa sai zamto ya cire wata kalma wacce ke ganin Sayyidina Umar ya girma a gaya masa ita. Mai maganar ita ce Nana Asma'u bintu Umais, yake ganin Nana Asma'u bintu Umais ta yi kaɗan ta gaya wa annabi, afwan, ta gaya wa Sayyidina Umar wannan maganar. A lokacin da shi kuma Muslim ya rawaici hadisin kwabo da kwabo da ita waccan kalmar da Bukhari ya guji ta. To irin wannan ganganci ne aka yi ko kuma kuskure? Kuma gashi abin mamaki ma hadisi sai a karɓe shi ta wuri guda, a wajen malami guda, a wajen shehi guda za a karɓi hadisin. Wannan ya rawaita da ragi, wannan ya rawaita da ƙari. Kasancewar wannan kalmar da ɗaya daga cikin rawuyai guda biyu ya rage ta, kamar anan Muslim ya kawo ta cikakkiya, Bukhari ya cire ta. Wannan abu da suka yi, ko in ce Bukhari abin da ya na cire ta, kasancewar kalmar mummuna ce, to sai mu ɗauka cewa ƙila ya guji ya ma ambace ta ko ya faɗe ta da ishara, ganin girmanta kuma ganin girman wanda ake gayawa. To idan ya zamto ana kallon sahabban annabi da irin wannan girma, wanda kuma ya kamata a kalle su da girma kuma a tsaftace su ta tsaftatacciyar hanya, ta ingantacciyar hanya, ba ta ha'inci da cirewa da ƙarawa ba. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine uban kowa, shine gaba da kowa, shi ya fi cancanta a ajiye dukkanin wata ƙazamiyar riwaya mummuna da ake jingina masa domin a tsaftace janabin annabi. Daman janabi ne wanda yake tsaftatacce. Allah ce nun wal qalami wa masturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun, yace wa innaka la ala khuluqin azim. Wanda wannan aya ita ce goshin tafiyar baki ɗaya, ko in ce goshin karo ga dukkanin wani hadisi da in ka kara shi kaga baya kan khuluqun wa innaka la ala khuluqin azimin, baya kan wannan ayar, to ka ajiye shi. Dan wannan babban magwaji ne da Ubangiji ta'ala ya bayar akan manzon Allah, wa innaka la ala khuluqin azim. Haka nan da hadisin da manzon Allah ke cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, da makamantan riwayoyi wanda su ne magwaji na auna al'adodi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To misali na farko, bara mu fara bayar da karanta hadisin da daidai gabar a wajen Bukhari, sannan kuma sai mu dawo wajen Muslim sai mu ga yanda abin yake. Juz'i na 3 cikin Bukhari. Hadisi na mai lamba ta 4000.
4230 daidai a cikin Kitabul Magazi. Ga abin da ya rawaita a wannan wato gaba. Haddasani Muhammad ibn al-Ala'i, haddasana Abu Usamata, haddasana Buraidu bin Abdullahi an Abi Burdata an Abi Musa radiyallahu anhu qala balagana makhraju Nabi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu bil Yamani fakharajna muhajirin ilayhi ana wa akhwani li ana asgharuhum ahaduhuma Abu Burdata wal akharu Abu Ruhum imma qala bid'un wa imma qala fi 53 aw 52 rajulan min qaumi farakibna safinatan fa alqatna safinatuna ila an-najashi bil habashati فوافقنا جعفر بن أبي طالب فأقمنا معه حتى قدمنا جميعا فوافقنا النبي صلى الله عليه وسلم حين افتتح خيبر وكان أناس من الناس يقولون لنا يعني لأهل سفينة سبقناكم بالهجرة ودخلت أسماء بنت أميس. To daga nan magana za ta fara. Dakhalat Asma'u bintu Umais, Nana Asma'u yar Umaisu ta shigo, wa hiya mimman qadima ma'ana ala Hafsata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama za'iratan, ma'ana tana cikin ayarinmu da muka taho tare, ta shiga wajen Nana Hafsatu mai ɗakin manzon Allah tana mai ziyartar ta. Wa qad kanat hajarat ila Najashi fi man hajara fa dakhala Umar, tana cikin waɗanda suka yi hijira zuwa Najashi, Asumatun Najahi kenan, cikin wanda suka yi ƙaura zuwa gare shi zuwa Habasha. Fa dakhala Umaru ala Hafsata wa Asma'u indaha, Sayyidina Umar ya shigo wajen yarsa Nana Hafsatu wa Asma'u indaha, Nana Asma'u ‘yar Umaisu tana wajenta. Faqala Umaru hina ra'a Asma'a, da ya gana na Asma'u sai ya ce man hazihi, a lokacin da ya ganta ya ce wace ce wannan? Qalat ta ce Asma'u bintu Umais, ni ce Asma'u ‘yar Umaisu. Qala Umar, Umar ya ce alhabashiyatu hazihi, e ‘yar Habasha, wannan ‘yar Habashan. Sai ta ce albahari ko albahariyatu hazihi, ma'ana ce take ƙetare teku kenan. Qalat Asma'u, Nana Asma'u tace na'am ita dai. Qala sai ce sabaqanakum bil hijra fa nahnu ahaqqu bi rasulillahi minkum, mu muka riga ku yin hijira, dan haka mun fi ku cancantar annabi, mun fi ku kusa da annabi, mun fi ku aji da daraja a wajen manzon Allah. Fa gadibat, sai ta yi fusata, ma'ana Nana Asma'u sai ta ji haushi, ta fusata saboda wannan kalma da ya gaya mata ta sabaqanakum bil hijra fa nahnu ahaqqu bi rasulillahi minkum. Wa qalat, sai ta ce kalla wallahi, ta ce hajjala wallahi ba haka ba ne, kuntum ma'a rasulillahi yut'imu ja'iakum wa ya'izu jahilakum wa kunna fi darin aw fi ardil bu'ada'i al-bughada'i bil habashati. To ta kora hadisi, mahalli shadi ne. Fa gadibat, ta ji haushi, wa qalat kalla wallahi, ta ce ba haka abin yake ba, ina rantsuwa da Allah. Wannan kalmar da ta faɗa ta cewa fagadibat wa qalat kalla wallahi, haka gashi Bukhari ya rawaice ta a lamba ta 4230 daidai. To mu dawo wajen Muslim mu ji shi kuma wannan hadisin kwabo da kwabo yanda zai rawaice shi, yaya zai kasance a wajen Muslim shi kuma. In muka koma lamba mai 2000, mai 2000, 2000 kenan da 503, 2503 a cikin Muslim. Ƙala ya ce bayan ya koro wancan hadisi da kuma irin wancan isnadin, حدثنا عبد الله بن براد الأشعري ومحمد بن العلاء, to kaga isnadi daga nan ya haɗe kenan. Alhamdani qala حدثنا Abu Usama حدثني بريد عن أبي بردة عن أبي موسى قال بلغنا مخرج رسول الله ونحن باليمن. Magana dai ta dawo da isnadi da matani kwabo da kwabo. To sai zo inda yake cewa qala fadakhalat Asma'u bintu Umaisin, kaga karatu ya dawo kwabo da kwabo. Sai na Asma'u ta shigo, wahiya mimman qadima, ma'ana tana cikin wanda ta zo, ma'ana ta biyo mu ta kan teku kenan. Ala Hafsa, muka zo janna na Hafsatu zaujin Nabi sallallahu alaihi za'iratan, tana mai ziyara. Wa qad kanat hajarat ila Najahi fi man hajara ilaihi fa dakhala Umaru ala Hafsa, Sayyidina Umar ya zo wajen yarsa na Hafsatu wa Asma'u inda na Asma'u tana zanta. Fa qala Umaru hina ra'a Asma'a, ana jin dai magana yanda ta taho iri daidai. To mu je har inda za mu ga tayi baran baran kuma.
Sai ce man hazihi? Qalat Asma'u bintu Umais, ni ce Asma'u yar Umaisu. Qala Umar, Sayyidina Umar ce al-habashiyatu hazi, al-bahriyatu hazi? Fa qalat, tace na'am, ni ce. Fa qala Umar, yace sabaqanakum bil hijra fa nanu ahaqqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minkum. Fa gadibat. To anan sai ta ji hauhi da yace mata mun riga ku hijira, mun fi ku kusata da manzon Allah. Wa qalat kalimatan, ko sai ta faɗi wata kalma. A Bukhari fagadibat wa qalat kalla wallahi, ta fusata sai ta ce a'a wallahi, ina rantsuwa da Allah ba haka bane. Anan kuma sai ta ce me? Fagadibat wa qalat kalimatan, sai ta fusata sai ta faɗi wata kalma. To wacce ce kalmar? Ga ta nan Muslim ya kawo ta, kadhabta ya Umara kalla wallahi. Kaga ya cire kalmar kadhabta ya Umar, ta ce ƙarya kake Umar, ƙarya kake yi, wallahi ba haka abin yake ba. Saboda girmama sai aka cire me? Sai aka cire kazabta ya Umar. To shine wannan muka kasa gane kuskure ne ko ganganci ne. Dan ba zai yiwu ba isnadi ɗaya wajen malami ɗaya matani ɗaya kuma a samu wannan kalmar, a samu ƙari anan, a samu rage a cikin Bukhari, a samu ƙari a cikin Muslim. Fagadi bal wa qalil kalla, kenan dole sai an samu ɗayan su yayi ha'inci. Allah ya yafi musu, ba mu asumai bane. Amma dai gashi abin da ta faɗa, tunda aka ce yanzu kuma ka duba siyaƙin kalmar wanne ne yafi kusa da daidai. Nan Bukhari fagadi bad wa qalat kalla wallahi, ta jawo ta ce wallahi ba haka bane, da kuma fagadi bat ta jawo wa qalat kalimatan, ta faɗi wata kalma kazabta, wanda shi ne yake fassara fushin da ta yi, cewa ƙarya kake ko kayi ƙarya. To muhallin shahid, mu ba wai sukar, ka san yanzu wasu sai ce ai ana taɓa sahabai, ba maganar wai taɓa sahabi bane, ba janabin Sayyidina Umar muke taɓa ba, a gane muna so mu fito da me yasa aka yi wannan kuskure ne ko ganganci. Idan har sahabbai malaman hadisi za su dinga iya cire musu mummunan wannan kalmar, to kuma ya ga manzon Allah, wanda za mu zo a cikin silsilan mu salasilu da za mu cire ɗaya bayan ɗaya a wannan irin majalisan namu masu albarka, za mu cire daki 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 yanda za mu ji irin ƙazaman riwayoyi wanda Amirul Wa'izi ne yake yaƙi da su, wanda aka wayi gari kuma malamai suka haɗa kansu da gwamnati wajen yaƙarsa, wai da cewa yana ɓatanci a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma wannan magana da suke ƙarya ne. Duk kalmar da ya faɗa sai ya ce kuke jingina wa annabi, kuke dangantawa annabi. Ashe akwai masu dangantawar, ba shi bane kenan mai dangantawa. Shi hikayar ta yake, hikaya kuma ta halatta a cikin Alƙur'ani mai girma, har Allah yana yi akanta. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Ko in ka daddatse baya daga baka kamar da suka daddatse maganar malam, dole ka ci a Qur'ani ma akwai me? Akwai zagi ga janabin Allah. Dan ka datse bayan ayar da gabanta zaka ga an ce mai yadullahi magalula, hannun Allah a dunkule ki, ma'ana Allah bai da kyauta kenan. An jingina wa Ubangiji rowa kenan. In aka datse bayar da ƙarshe haka ne abin da zai bayar. Haka nan ka zo inna Allaha salisu salasa, ka datse bayanta ka datse gabanta, ma'ana Allah ɗayan uku ne, ma'ana kenan an ƙaryata innamallahu ilahun wahid, an ƙaryata qul huwallahu ahad da makamantansu. To irin abin da suka yi wa Amirul Wa'izina da ya kamata masu hankali su tsaya su kula da kyau. Annabin mu ake wankewa, wanda kuma wajibi mu wanke annabi daga wannan ƙazanta. Matsalar da take faruwa shine kallon masu riwaya. Yanzu nan sai a buge da kallon Bukhari, ba a kallon annabi. Sai a dinga wayo Bukhari za a rusa musulunci, shi ya kawo kai ƙoƙari ma ake a juyan ma da malaman hadisi su suka kawo addini, su suka kawo musulunci, da ba su ma ana ganin da ba za a yi musulunci ba. Mu kuma muna gaya duk duniya da ba annabi da ba musulunci. Annabi ne kadai in ka cire shi musulunci ya rusu, amma duk lambar da ka cire musulunci yana nan a kafe a turke, ba abin da ya same shi. Duk wanda ka cire, duk girman sa, duk rawaninsa, musulunci yana nan a sunansa musulunci, muddin ba annabi Muhammadu ba. To mu irin kallon da muke wa annabi kuma muke kiran duniya a yi wa annabi irin wannan kallon. Dan haka a cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi muke ajiye dukkanin wata riwaya da muka ga ta taɓa manzon Allah ko ta taɓa mutuncinsa ko ta taɓa janabin manzon Allah. To wannan shine misali na farko, fagadibad wa qalat kalimatan a Bukhari 4230, Fagadibat wa qalat kalimatan kadhabta ya Umar kalla wallahi, a Muslim 2503 daidai. Abin da yake ciki kenan. Wannan misali na farko. Dawo misali na biyu a cikin Bukhari har yanzu, mujalladi na biyu, in muka ɗauko juz'i na biyu, hadisi mai lamba ta 2223. Wannan lambar hadisi jama'a ka yake cewa babu la yuzabu shamul maitati wa la yuba'u wadkuhu. Rawahu Jabir radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Haddathana al-Humaydi, Bukhari ya ce Humaydi ya bani labari. To za mu zo mu karanta shi kuma Humaydin da kansa a cikin musnadin sa, kuma me ya ce akan wannan labarin. Bukhari ya ce haddathana al-Humaydi, haddathana Sufyan, haddathana Amr ibn Dinar qala akhbarani Dawus annahu sami'a ibn Abbas radiyallahu anhu ma yaqulu balaga Umar anna fulanan ba'a khamran, anna fulanan. Labari ya samu Sayyidina Umar a lokacin kalifancinsa, anna fulanan, cewa wani ba'a khamran, ba'a khamran, ya siyar da giya, ya sayar da giya. Sai aka ce mai fulan wani, aka ƙi a sarraha da sunansa saboda kalmar gaban ba ta da daɗi ne, giya ya siyar. Sai aka me? Sai aka ɓoye ta. Faƙala sai ya ce, in ji Sayyidina Umar, qatalallahu fulanan, Allah ya la'anci wani, alam ya alam, ma'ana Allah wudansa, alam ya alam anna rasulullahi qala, shin bai san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qatalallahu alyahuda hurrimat alaihim ash-shuhum fajamaluha faba'uha. Bai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci yahudu ba akan irin wannan aiki da suke yi na narka kitsan abin da aka haramta musu. Misali kamar naman alade, sai su narka kitsan su siyar da shi ga mutane, suna ganin cewa sun yi dabara. To ala ayi halin, balaga Umara anna fulanan ba a khamran, shine muhalli shayi. Wane ya siyar da giya. Me yasa aka sarraha wannan, aka ɓoye wannan sunan? Shine kuskure ne ko kuma ganganci? In ka dawo wajen shi malamin da ko shehin da Bukhari ya karɓi wannan hadisi a wajensa, wanda shine Humaidi, shi kuma zaka ji Humaidin a cikin raƙami na 13 yana cewa haddasana Sufyan. Shi kuma Bukhari ya ce Humaidi ya gaya mun, ya ce mun Sufyan ya gaya masa. Kaga waye gaba kenan? Gaba shine Humaidi, shine shehin Bukhari a wannan hadisi kenan. Shi Humaidi ya ji daga Sufyan, shi kuma Bukhari ya ji daga Humaidi daga Sufyan. Haddasana Amr ibn Dinar qala akhbarani Dawus annahu sami ibn Abbas yaqulu balaga Umar ibn al-Khattab anna Samurata bin Jundub, Samura dan Jundub, ba'a khamran faqala qatala Allahu Samrata alam ya'lam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la'ana Allahu al-yahuda hurrimat alaihim ash-shuhum fajamaluha faba'uha. Haka ya fada. A Bukhari balaga Umar anna fulanan ba'a khamran. A wajen shayin da ya karɓi hadisin kuma balaga Umara ibn al-Khattab anna Samurata bin Jundub ba'a khamran. A Bukhari qatalallahu fulanan. In ka dawo wajen shayin da ya karɓi hadisin a wajensa kuma qatalallahu Samurata. Haba ƴan uwa, a duba wannan abin a cikin littattafanmu na musulunci. Shine abin da Amir Wa'izi ne yake kira akai. Maimakon malamai su tashi su duba su bincika abin nan da yake faɗa haka ne ko ba haka ba ne, suka buge da sharri saboda hasada. Hasadul fata idh lam yanalu sha'awahu fal qawmu a'da'un lahu wa hasudu. Kawai kiyayya da hasada sai ta rufe musu ido har ta kai ga al'amarin da ta rufe musu zuciya. Amma gashi nan yanzu suna ɗanɗanar musibar ta. Dan duk wanda yake da hannu cikin wannan musibar da ake ɗanɗana Amil Wa'izi na wallahi baya a zuciyarsa a firgice take. Saboda abu ne aka yi na kutun gwila, abu ne na khiyana, abu ne na ha'inci. Duk inda suke wallahi ba sa cikin nutsuwa a zuciyarsu. Nutsuwarsa shi da yake cikin wannan rantsi, nutsuwarsa wallahi ta fita su. Saboda me? Su ha'inci suka yi, khiyana suka yi, ƙarya suka yi, kuce suka yi, kuma sun sani.
Kuma ga asirinsa na yana ta tonuwa. Kuma kowa ya saka hannu cikin wannan abun, wallahi sai Allah ya tona asirinsa. Kuma daman mala ya faɗa, duk wanda ya shiga wannan dagar tafi atul bagiya, ɗayan abu tara ne, ɗayan abu takwas, afwan, ɗayan abu takwas: yi wa Allah ƙarya ko ƙaryata Allah, yi wa annabi ƙarya ko ƙaryata annabi, yi wa malaman Allah ƙarya ko ƙaryata malaman Allah, ko mutum ya ƙirƙiri me, ko mutum ya ƙirƙiri tashi ƙaryar ko ya ƙirƙira wa malamai ƙarya. To duk wanda suka shiga dagan yanzu da ko kwamishinan da ya zamto a tsakiya, sai da ta kai ga ya zagi Imamu Ali.
Tabbas.
Ko ya ce an ɗau Imamu Ali shine wani, an ɗau Aliyu shine wani.
Ƙwarai.
Wannan yanzu ba zagi ba? Imamu Alin da manzon Allah ya riƙe hannunsa, duk duniya ta lokacin tana kallo, a Juhfa ya kama hannunsa a saman sirada, saman tsaunukan da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama hannunsa ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Yau a wayi gari wani karan kaɗa miya dan yana da lamba a kujera mai tafiya da za a wayi gari babu ita, dole ma sai an je lokacin da babu. Ya wayi gari yana ganin ya kasaita, ya buwaye da zai iya gaya sahabin annabi haka. Kuma su malaman nan na mata na Kano da ke munafukai ne suka kasa gaya masa cewa su daka masa tsawa a nan, ka ci mutuncin sahabin annabi.
Wallahi kuwa.
Kenan shi Sayyidina Aliyu ba sahabin annabi ne? Shi an taba shi ba a san an taba sahabi ba? Ya kamata a ji tsoron Allah. Afala taqiluna dai tana nan, afala tubsiru. To shine yanzu wannan abin gashi shi Bukhari ga abin da ya faɗa, sheshin sa ga abin da ya faɗa, ya sarraha suna shi kuma ya ɓoye. To dan me?
Ganganci ne ko
Ganganci ne ko kuskure jama'a?
Gaskiya ne.
Mu abin da kuma ya kama muke wannan tambayar, me yasa muka ga wata kalma babba mai girma ba a jin nauyin a gaya annabi ita? Shi yasa ta kawo muke wannan tambayar. In har za a sarraha sunan sahabi dan kar a ce ya siyar da giya, in za a sarraha sunan sahabi kar a ce yayi ƙarya, me yasa ita giyar har annabin ake jinginawa? Ga ta nan, mu dawo cikin Majma'uz Zawaid, mu dawo cikin Majma'uz Zawaidi a juz'i na 9, batun auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija, hadisi na 15264. Wa an ibn Abbas fi ma yahsibu, fi ma yahsibu Hammadu, daga wai hadisin daga Abdullahi dan Abbas a cikin zatan Hammadu, cikin abin da Hammadu yake zata, da haka wai za mu mu gane yanda annabi ya aure. Kai daga jin maganan ma ka san ƙarya ce. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara Khadijata wa kana abuha yargabu an yuzawwijahu fa sana'at da'aman wa sharaban. Wai annabi a cikin abin da yake faɗa cikin sha'anin na Khadija, babanta yargabu an yuzawwijahu, yana kin aura wa annabi, bai san annabi. Fa sana'at da'aman wa sharaban, sai ta shirya abinci da abin sha. Fada abaha nafaran min quraishin, ta kirawo babanta da kuma mutane daga cikin nafaran min quraishin. Su ai nafaran min quraishin su ne manzon Allah, tawagar ango kenan, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su sayyidina Abu Talib. Fata'imu suka ci, wa sharibu suka sha. To ta inda zaka gane meye wa sharibu ɗin nan shine hatta thamilu, har suka bugu. To wancan sharabu din ya nuna kenan giya ce. Me ka magana buguwa? In ruwa ne ko lemo asiri kenan, me maganar an bugu? Kaga tunda aka ce an bugu hatta thamilu, har suka bugu, to wancan wa sharibu ɗin nan abun maye ne, abun buguwa ne. Dan in ba abun buguwa ba ne, me ya kawo hatta thamilu, har suka bugu? To kuma su waye suka bugu? Su waye suka zo wajen auren? Gashi nan ce nafaran min Quraish. Haba jama'a, gashi ba a jin. To sai yanzu a nan a ce ina kalmar giya take, me ya kawo maganar samilu? An taba buguwa in ba a sha giya ba ne? In ba a sha abin maye ba, me zai kawo maganar buguwa? Sai amma mutane saboda rainin hankali sai a ce wai ina kalmar take, ina kalmar take. Kamar ka zo ka ce ka shafa auratahu, ka ce mutum ya yaye al'aurarsa, kamar a hadisin Anas da za mu zo mu yi magana a wata silsilar, hasara an zira an wannan ɗin nan an fakhizai, annabi ya yaye cinyarsa wai har na ga kyallinta. Me wannan kenan? Ma'ana tsirara kenan. Namiji ya kalli al'auran namiji, al'auran namiji a wajen namiji dan uwansa al'aura ce ita ma. To cinya an yaye wai har ya ga haskenta, to me gani? Anan ana so a ce kenan yanzu inda zaka ce ma'anar wannan tsirara ne ko ka ce ma'anar wannan zigiri ne, sai a ce wai ina kalmar take, ba ina kalmar sai ka nuna mana. Wannan irin tunani ne da mu haka.
To saboda haka dai ga wannan shine muke cewa to kuskure ne ko ganganci ne? Malamai ko fito ku mana bayani. Malamai masu sanin hadisi, mu daman almajirai ne, ɗalibai ne. Malamin namu ma ba mu ce shi malami ba ne, mun ji shi ma almajiri ne. To ku malaman ku yi magana. Wanda in alfaharin za mu yi duk duniya za mu ce a yanzu ba mu ga wani ɗa ba malami irin Sheikh Abdul Jabbar, ba mu gan shi ba. Ku gama masa gorin Qur'ani, shi kuma mai muku gorin ma'anarsa. Mannau alaika tilawatal Qur'ani bal antal muniru likulli talin ar'asi. A cikin wannan kasida ta Bahar al-Atlas da na karanta ta ranar tariya a cikin maktabatu Bahar al-Atlas. To bara ka ga kuma kalmar kamar ɗin ma inda ta fito kai tsaye har yanzu a cikin shi Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaidi na Haisami, hadisi na 6402. Wa an Abdurrahman bin Ganam anna dari kana yahdi li rasulillahi kulla amin rawiyata khamrin. Dari duk shekara sai ya kawo annabi hadiyar tambulin ɗin giya, hadiyata khamr. Amma can ka duba fa, ba a fulanan aka buɗe sunan, aka ɓoye sunansa. Amma nan kaga sai aka ce kana yahdi li rasulil, baro baro aka faɗi sunan annabi. Manzon Allah ake masa hadiya duk shekara gashi khamran. Falamma kana ama hurrimat, falamma kana amu hurrimat ko kana ama hurrimat jaa birawiyya. A shekarar da aka haramta ta sai zo da tambula. Falamma nazara ilaiha nabiyullahi, da annabi ya kalli wannan tambulin na giya, wal iyazu billah, Allah ka tsara annabi, wai da haika sai annabi ya dariya. Qala sai ce, hal sha'arta annaha qad hurrimat ba'daka? Baka san cewa bayan ka koma gida an haramta ta ba? Wannan shekara, ai shekarar can da ka kawo hadiyarta, ai daga nan an daina sha, an haramta ta. Qala ya Rasulullah, ce ya ma'aikin Allah, ala abi wa fantafi bi thamani, to in sayar ta mana in yi amfani da kuɗin. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu, la'ana Allahu al-yahuda, la'ana Allahu al-yahuda, la'ana Allahu al-yahuda in dalibu ila ma hurrima alaihim min shuhubil ganami wal baqari. Ko abin da aka haramta musu na kitsan kana tumakai da shanaye, fa azabuhu, sai suka narkar da shi, fa jamaluhu ko samanan lahu, fa ba'u bihi ma yakuluna, wa innal khamra haramun wa samanaha haramun, wa innal khamra haramun wa samanaha haramun. Gashi ya ɗauke shi a nan, kuma rawaita shi a Zawaidul Musnad 1913, Imamu Ahmad cikin Musnad juz'i na 4 shafi na 227. Wannan riwaya ta ana yi wa annabi hadiyar khamr. Can duba gashi nan an ɓoye sunan jama'a, nan kuma gashi an sarra. Ba ma maganar sahabbai ba, waɗanda suka zamto tsarkaka a cikinsu irin su Sayyidina Umar, ɗauko waɗanda annabi ya taɓa su, wasu tun tsina tsatso, amma ɗauko irin wani abu da muka kasa gane cewa ganganci ne, kuskure, gashi a nan cikin Bukhari ya kawo shi lambar hadisi 4827 a cikin kitabu tafsir. A cikin kitabu at-tafsir yake cewa haddasana Musa ibn Isma'ila haddasana Abu Awana an Abi Bishr an Yusufa bin Hamaka qala kana Marwanu ala al-Hijaz ista'amalahu Muawiya. Marwanu dan haka yana ƙasar ko yana ɓangaren Hijazu a matsayin gwamnan Muawiya. Fa khadaba, sai kuɗi ba, faja ala yazkuru Yazid bin Muawiya, Yazid ibn Muawiya, sai a cikin kuɗi ba sai yake ambatan wato candidate din Muawiya shine ɗansa Yazidu. Ya kashi a cikin kuɗi ba a matsayin ga candidate saban kenan, sarki bayan babansa. Likayyu baya alahu ba'da abi, dan ai masa mubaya'a bayan babansa. Faqala lahu Abdurrahman bin Abubakar, sai Abdurrahman dan Abubakar dan Siddiq radiyallahu anhu, faqala shay'an, sai ya faɗi wani abu, sai ya faɗi wani abu shay'an. Faqala, kaga magana sai ta tafi gaba. To in ka koma faqala shay'an ɗin nan, in ka da cikin Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 577 dake cikin gaggawa ne ban ɗauko ba. Ƙala sai ce ƙala ba'adu shurrahi, wasu cikin masu sharhi inji Ibn Hajar, Yace wa qad ikhtasarahu fa afsadahu. Bukhari ya takaita wannan riwayar sai ya bata ta. Shay'an din ma'ana bai karasa ta ba. Za mu faɗa a bakin Ibn Hajar din me shay'an din. Faqala Abdurrahman bin Abi Bakar shay'an. Abdurrahman Abubakar ya faɗi wani abu. Wannan kalmar ta yi muni a wajen Bukhari, ya gaya wa a gaya wa Yazid dan Muawiya ita. Ko ma kuma kaga abin da aka yadda a gaya Annabi Yazid fa. Wanda hasu Shehu Tijjani ma duk sun tsitsine masa a Irshadatu Rabbaniya cikin sharhin Hamziya. Wanda abin mamaki wasu suna ganin magana akan Yazidu ma fita daga musulunci ne, radda ne, taɓa sahabbai ne. Yazidu, meye Yazidu? Man huwa Yazidu wa man abu? Faqala sai ya ce, in ji shi Marwanu, khuzuhu, ku danko min shi. Aka Abdurrahman ya fita a guje, fadakala baita Aisha. Ka ji rashin kunyar da har matan Annabi, Banu Umayya har matan Annabi ba su bari ba. Ya shiga wajen Nana Aishatu, falam yaqdiru, ba samu dama kamo shi ba. Faqala Marwan, sai Marwan ce inna hadha allazi anzala Allah fi, shine fa wanda Allah ya saukar da aya akan sa, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma at'idanini. Ya kawo kalma kenan ya zuba ta wannan ayar akan Abdurrahman bin Abubakar. Faqalat Aishatu, Nana Aisha tace min wara'il hijabi, ta bayan hijabi ko shamaki, fa an ma anzalallahu fina shay'an min alqur'ani. Allah bai saukar da komai akan mu bana alqur'ani, illa anna Allah anzala uzri, sai dai kawai Allah ya saukar da aya ta hanzari, innal ladzina ja'u bil ifki kenan usbatu. To ita ma wannan magana ta Nana Aishatu, ma anzalallahu fina shay'an min alqur'ani ɗin nan, shi ma Ibn Hajar ya ce Bukhari datsi ta yi. Ka koma cikin Fathul Bari ɗin nan, juz'i na 8 shafi na 577, a inda Abdurrahman Bukhari ya ce faqala Abdurrahmanu shay'an. In ka koma wajen Bukhari zai ce, ka koma Fathul Bari wajen Ibn Hajar sai ce ma ga inda maganar take. Abdurrahman shay'an din da ya faɗa gashi Bukhari bai kawo ba ne. Ya takaita maganar amma fa ya ɓata ta. In juwa, in ji Ibn Hajar. In yanzu wannan suka ne ga Bukhari, wa yake sukansa? Me masa sharhi wanda shine Ibn Hajar. Cewa yayi wannan neman takarar da Marwani yake yi wa Yazid akan mumbari, cewa Heraqliyatun, ya ce ai wannan tsarin Heraqul ne. Inna Ababakarin wallahi ma ja'alaha fi ahadin min waladihi. Yace Abubakar radiyallahu anhu da ya tashi bai sanya halifancin Annabi a ɗaya daga cikin ƴaƴansa ba, wala fi baiti, bai ajiye ta a gidansa ba, wa ma ja'alaha Muawiyatu illa karamatan liwadi. Wannan abun da Muawiya bai yi ba kawai sai dan ya girmama ɗansa. Ba daidai ba ne a zo kan mumbari a ce ya ce za a nema wa ɗansa makami, a nema masa mulki. Wannan wake wannan maganar ɗan gidan Sayyidina Abubakar, Abdurrahman bin Abi Bakar. Ita ce kalmar da ya faɗa. Kun ji ta ko? Hiraqliyatun inna Ababakarin wallahi ma ja'ala fi ahadin min waladihi wala fi baitihi wa ma ja'alaha Muawiyatu illa karamatan li waladihi. Amma duk wannan dogon zancen sai Bukhari ya ce faqala Abdurrahmanu shay'an.
La hawla wala quwwata illa billah.
To shay'an din gashi Bukhari, Ibn Hajar ya kawo, ya ce qad tasarahu fa afsadahu, ya takaita maganar kuma ya bata ta tunda bai kata a cike ba. Me shay'an din? Wani abu. To me wani abu?
Ganganci ne ko kuskure? La hawla wala quwwata illa billah.
Sai ce alastabna al-la'in alladhi la'anahu rasulullah. Alasta, shin ba kai ba ne dan tsinannen nan wanda annabi ya tsine? Ita ce kalmar da Nana Aishatu take faɗa akan Marwanu dan haka, Wazagu dan Wazag. Gashi kalmar da ta faɗa, Bukhari kuma sai ya ce faqalat Aishatu min wara al-hijab ma anzalallahu fina shay'an. In ka koma wajen Ibn Hajar cewa ta yi me ce faqalat Aishatu kadhaba wallahi Marwan, tace wallahi Marwan ƙarya yake. Amma Bukhari bai kata ba dan kar a ce Marwanu maƙaryaci, ya ƙi kawo ta. Kalmar la'ana da Nana Aisha ta faɗa akan sa ya ƙi kawo ta. Kalmar tsarin mulkin su ya ƙi kawo ta a bakin ɗan gidan Sayyidina Abubakar. To duk ƙarshen zancen jama'a wannan misalai da na ce zan saba kada mu tsawaita jawabi, kuskure ne wannan ko ganganci.
Masu sauraro, ‘yan uwa, ku yi mana hukunci. Idan har zazzamto za a dinga wannan datse-datsen akan wasu wanda ake ganin cewa masu girma ne, masu daraja
Na'am.
ne, ya kuma manzon Allah?
Sallallahu alaihi.
Sai mu ji an rawaici kalmomi manya-manya kima-kimai akan manzon Allah. Kamar silsilarmu da za ta zo na gaba shine yadda ake nuna mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mazaje. Za mu kawo hadisan. Allah ka tsare annabi, Allah ka kara annabi ɗaukaka da daraja.
Inna lillahi wa
Ina za mu je malam? Wannan riwayoyin ƙazamai ne, dole mu ajiye su. Su suna kallon wa ya rawaita, girman wanda ya rawaita, kar a ƙaryata shi. Mu muna kallon Muhammadu Rasulullah. Duk girman marawacin sai mu ga ba komai ba ne. Laisa huwa illa isyaru, illa isyaru, la yusawi danikan dunal adilla. To saboda haka wannan shine tambaya kuma shine sako da ya kamata ƴan uwa mu dinga bin komai daki-daki a hankali. Wannan shine abin da yake cikin littattafai. Wance kaɗan daga misalan irin datse-datse da canje-canje da yake cikin hadisi ko yake cikin littattafan hadisan da ya kamata mu tsaftace addininmu daga irin waɗannan abubuwa. In har za a ji nauyin a jingina waɗannan irin kalmomi, ana ganin sun yi nauyi ga waɗanda ba su kai annabi kuma ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaba baki ɗaya. To irin wannan abun da ya kama da ha'inci shine abin da ake ta yi wa shi malamin, wato Amirul Wa'izi. Shine yayi kama ma ashbahal layl bil bariha wal gadi bir ra'iha. Irin wannan abin, duba abin da aka yi ko a wannan zama na ƙarshe, abin da aka yi, ha'incin da aka ga abin da aka zauna a kansa, aka tashi a kansa, a kansa za a dawo a yi ƙwarya-ƙwaryan abin da su masu shari'a suke kiransa rulin, amma da aka dawo aka ƙibi ta kansa. Al'amarin da ta sa lauyoyin malam suka ce to kar ma ya yi magana. Suka tashi suka gaya duniya, suka ce ba za ka yi magana ba, mu wanda muke karewa ba zai yi magana ba. Saboda me? Haramtacciyar shari'a ce, haramtacciyar tuhuma ce. Wannan tuhuma da ake masa ta haramta a musulunci, ta haramta a doka, ta haramta. Don haka ba zai yi magana ba, ko an tambaye shi ba zai amsa ba. Ba wai yin kansa ba ne, sun gani a gabansa aka yi wannan. Amma saboda ha'inci sai suka ce me? A duba kwakwalwarsa, a duba jinsa. La ilaha illallah. A gaban mutane aka yi wannan, amma duba kuma abin da aka faɗa dan a kau da hankalin mutane, a nuna cewa tunani ne taɓo, a nuna cewa ƙwaƙwalwa. To wa ya kai shi duk cikinsu ɗin nan da linke linken su, wa ya kai su, wa ya kai Amirul Wa'izi na nauyin tunani da ƙwaƙwalwa?
Gaskiya.
Wa ya kai shi? Ba ma zancen gwadi.
Ba malam.
Shattana ma baina thara was surayya.
Wallahi haka ne malam. Na ƙara lafiya.
Eh, aina thara min surayya wa aina muawiyatu min ali. Haka Amru dan Asi ya faɗa. Yace ina gamin tauraruwar surayya da ƙarƙashin ƙasa. Nesa ta yi wa yaro, sama ta yi wa yaro nisa. Wa aina muawiyatu min ali. Haka yake faɗa. To irin abin da suke yi kenan na ha'inci, na khiyana. Amma Allah ta'ala yana bayan duk wannan kutun gwila da ke, Allah yana kallo, ya zuba ido yana kallon duk abin da ake. Kuma shi azzalimi ya sani akwai lokacin da Allah ta'ala zai danke shi, akwai lokacin da zalunci zai ƙare. Saboda haka doka, abin da aka zartar, an zartar da shi ne bisa fa tsarin doka ta constitution. Shine shi wanda ya ba wa san dama su tsaya a nan a dokance ta ƙasa yana da dama ya ba su ikon, yana da ikon ya canja tuhuma a kodayaushe. To tunda ko constitution ne, kaga kenan shi kuma malam yana da dama ya addinin sa.
Gaskiya.
A to kaga ne kenan ko? Duba fa da Allah, atuminuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd.
Constitution ɗin ma kenan.
Eh,
Eh, sun kafirce mai.
barantana Allah ya tsari malam da taɓa janabin annabi. Mu abin da muka sani tsawon rayuwarsa wanke annabi, da haka ya ja duniya, da haka mu ma muke dafa masa, muke bayansa, saboda maganar tsara mutuncin manzon Allah. Kuma ba wanda muka ga cikin karatunsa yana tafiya bisa kwanciyar hankali da kwantar da hankalin al'umma irin Amirul Wa'az wal Wa'izi, da ba kowa yanci, har kai da kake tare da shi almajirinsa ya baka dama ka saba da shi, ba karfa karfa. Man mubligun qaumi wa ikhwata madhhabi anna tasalluda Dalhatul la tuthmiru. Shi abin da yake faɗa kenan. Yace wa zai gaya wa mutanen nan masu ƙoƙarin zalunta ta, wa zai gaya musu annat tasalluda, cewa karfa karfa dalhatun farar kaya ce, la tusmiru, ba ta yin 'ya'ya da fure, ba ta 'ya'ya, ba ta fure, ba ta da amfani, ba alkhairi cikin karfa karfa. Da haka shi bai san karfa karfa ba kwata kwata, kamar yadda annabi bai koyar da karfa karfa ba. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Haka Allah ya faɗa, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna atadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastagisu yughathu bima'in kalmu'li yashwil wujuh bisa sharar wa sa'at mutafaka. Saboda haka wannan shine sako na a ƙarshe ƴan uwa, da fatan mun fahimta kuma Allah ta'ala ya amfanar da mu insha Allah ta'ala. Sai mun haɗu a karo na gaba a kusa a cikin kuma shiga jawabai gadan-gadan da irin wa'ancan hadisai wanda suke kasanta janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal iyaz billah, wanda wannan shimfiɗa ce akai dan a gane waye a gaba, waye ya fi cancanta da a ɓoye wani abu a janabinsa, ballantana ma babu
Annabi ko sahabi.
annabi ne ko almajirin annabi.
Saka da
Wannan shine mu magana da muke. Da haka mutane su gane da kyau, yan salafiya sun kafa wani tarko akan taɓa annabi, akan sahabin annabi.
ƙwarai.
Kana zuwa kuma zaka nuna abin ba haka ba ne, sai a ce ya taɓa sahabi, makiyin sahabi ne. Tarko ne suka ɗana, tarko ne kawai.
Na'am.
An zuba tarakuna irin wannan, kana magana sai a ce ai zaka taɓa, to shikenan da ka ji tsoro sai ka ba wani taɓa janabin sahabi. Allah ka tsare mu. Mu muke faɗan girman sahabbai, mu muke to banda ma shirman mutane yanzu waɗannan abubuwan in ta tabbata sahabban sun gaya wa annabi shi, to me sunan su kuma? Shi ma ya ce ba a yi ba, to wa aka wanke kenan? Ba a wanke sahabban ba.
Wala mun kai ƙwarai da gaske.
To in kuma suka tabbata wannan abin da ake ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana dawafi matansa 11 kullun da safe da safe da yammaci, ko sa'atan fil laili wa sa'atan fil nahar, fi sa'atil wahida min al-laili wan nahar, wa hunna ida ashar wa hunna ashar, tis'un, su tara ne, a su 11 ne, duka ruwayan a cikin Bukhari. Magana cewa ra'am ra'atan fa ajabatu, shi annabi ya gama ce ta burge shi. Mu zo nan ma mu ji irin kazantar da wannan irin kallo ne annabi. Za mu ɗauko misali kaga kuma ga wani sahabinsa an ce ya kalli mace, kai shi kaga abin da yanda ake nuna nagartar waccan, shi kuma a nuna cewa fa annabi cewa aka koma gida ya fito ma yana faɗa abin da ya haramta a faɗa, ya ce ashiya'u haramun, ka kusaci iyalinka ka zo ka faɗi abin haramun. Duk za mu zo mu auna wannan. To mu da haka muke ganin annabi shi ya fi cancanta a wanki. In annabi ya wanku, kowa ya wanku. In annabi wal iyazu billah aka ce ga datti annabi, to kuma waye mai daraja? Waye? Ina wani malamin hadisi, ina wani muhaddisi, ina wani shehu, ina wani wali, ina kudubi, ina gausi? Babu komai, ba kowa. Kowa zai tsaya a matsayinsa, muhaddisi, alimi, faqihi, hafizi, gausi, kudubi, waliyi, sahabi, alul bait, kowa zai tsaya a matsayinsa ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a annabi yanda Allah ya turo shi, wa innaka la ala khuluqin azim. Mu shine abin da muke kallo, annabi wankakke ne, annabi tsarkakakke ne. Wannan shine a takeice. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu.